Samuel Robinson, ɗan wasan fina-finan Nollywood, ya zamo ɗan Najeriya na farko da ya fara fitowa a fina-finan Indiya wato Bollywood a wata fim ɗin masana'antar Bollywood mai suna Sudani for Nigeria. Robinson dai ya zama baƙi a karo na farko da ya fara fitowa a matsayin gwarzo a fina-finan Bollywood. A cewarsa, hakan zai bunƙasa masana'antar Nollywood a nan Najeriya da kuma duk duniya gabaki ɗaya. Fitacciyar 'yar kwalliyar ƙasar Turai Kendall Jenner mai shekara 20 ta kashe sama da dala miliyan 6.5 wajen sayen wasu katafaren gidajen Emily Blunt da John Krasinski a garin Hollywood. A cewarta, gidanta da ke Los Angeles condo wanda ya kai kimanin dala miliyan 1.5 ya yi mata kaɗan. Wata matashiya mai suna Maryam 'yar shekara 17 ta kwashi iska tun daga jamhuriyar Nijar zuwa Kaduna domin haɗa ido da mawaƙin Umar M. Sharif. Matashiyar ta bayyana cewa kwananta 2 kenan ta yi a Kaduna inda take neman gwarzonta ruwa a jallo. Attajiri kuma shahararren mawaƙin ɗan Najeriya Davido ya kashe Naira miliyan 94 wajen siyan wata motar zamani mai ƙerar 2018 Bentley Bentayga. Mawaƙin ya sanya hoton motar ne da shi da mai sayarwa a shafin sadarwarsa ta Instagram.